Barkamu da wannan lokaci da sake kasancewa mu tare da ku a cikin shiri na Mimbarin Mata, wanda Sheikh Adamu Muhammad Bakuro yake shigowa domin isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ga al'umma. Mukan ɗauko darasi mu miƙa zuwa ga malam domin ya yi mana darasi a kai domin mu fahimci, kuma musamman wannan shiri ya mai da hankali ne akan zamantakewa ta aure. Da farko muna yi wa malam sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar da hukumar gudanarwa ta rediyon tarayya jihar ƙasan Gombe ƙarƙashin jagorancin Dr. Garba Ubale Ɗanbatta, sunana Nura Musa Liman nake fatan jagorantar kasancewar mu tare da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka saba, bayan malam ya mana darasi akan abin da muka ɗauko, mukan buɗe layukan wayar da za ku shigo domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da darasin da malam ya mana ko kuma wani ɓangare duka da ya shafi zamantakewa ta aure. Cikin yardar Allah, a wannan rana malam zai mana darasi ne akan yadda ya kamata iyaye su riƙa yi wa 'ya'yansu nasiha lokacin da suke shirin kai su zuwa ga gidajensu na aure, bisa da koyarwa ta addinin Islama da kuma koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mai sauraro, ga mutane da malam. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aure dai, kamar yadda muka sha magana a kan cewa wata ibada ce wacce take kunshe da daɗin rayuwa, wacce kuma ibada ce amma akwai holewa da jin daɗi a cikinta da samun kwanciyar hankali. Allah ya gina tubalan aure guda uku akan wasu wato murhuna guda uku wanda ake girka tukunyar shi auren, har kuma ya nuna mutane da suke aure ɗin su sha roman da yake cikin wannan tukunyar. Tubali na farko shine sakina, tubali na biyu shine ɗumanina, tubali na uku shine ar-rahma. Wato dole ne namiji da mata su sama ma kansu nutsuwa, sannan dole ne miji da mata su sama ma kansu wato tausayin juna, sannan dole kuma miji da mata su sama ma kansu abin da ake kira rahama, wato ƙaunar juna kai. Su ne tubala guda uku. Allah ya gina aure akan wannan domin ma'auraci da ma'auraciya su ji daɗi a cikin rayuwa, saɓanin irin yadda yau ake rayuwa akan rayuwar aure. Dangane da abin da ya shafi wato abin da ya kamata iyaye su yi wato lokacin da za su kai ‘yarsu gidan miji, akwai abubuwa da za mu ambata kamar 13 wanda ana son uba da uwa su ɗora ‘yarsu a kan wannan, kuma ana son uban ango shi ma ya ɗora ɗansa a kan wannan, domin ita mace ba ita kaɗai ne aka ɗora mata hidima a gida ba, dukkan su so ake su rayu rayuwa ta jin daɗi. Nassin Qur'ani cewa wa ashiru hunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da su shine zamantakewa da abin da shari'a ta yarda da shi. To amma magabata sun yi fice wajen yi ma 'ya'yansu mata nasiha, domin kullum ɓangaren mata shi ne ya fi cancantar ya zamanto wato mai sassautowa da kuma ba da haƙuri da wasu hidima da suka shafi wannan.
Shi ka namiji an san shi ne a ɓangaren sa ɗan gwagwarmaya ne da zai samar da abinci da ya shiga can ya fita can ya yi wane ne duka. Abu na farko da malamai suka ce shi ne al-ihsanu fil mu'amala. Magabata idan za su kai 'ya'yansu gidan mijinsu, abin da ake fara jan hankalinta shi ne za ta je ta yi mu'amala ne. Mu'amala abin da ake nufi shi ne wato cuɗanya da wani mutum wadda ba ta san mu'amalarsa ba yanzu za ta fara mu'amala da shi. Saboda a gidansu ba mai kwana da ita, a gidansu ba mai ɗauka mata wasu nauye-nauye, so yanzu za a kai ta wurin wani wadda yanzu ne za ta fara fahimtar halinsa, kuma yanzu ne zai fara fahimtar halinta. To magabata sukan ce idan kin ka tafi, al-ihsanu fil mu'amala, lalle ne ki kyautata wajen zamantakewa da shi. Wannan shi ne ki mu'amalance shi da kyautatawa, ba ki mu'amalance shi da gallazawa, da yawan fushi, da faɗa, da kunce, da ranani, da baƙaƙen maganganu, da harara, da fushi, da rashin fara'a. Waɗannan duka ana mata nasiha da ta sake. Yanzu ba wuri ne na ɗaura fuska, ba wuri ne na kuntatawa ba, ba wuri ne na za ki gallaza masa ba, ba wuri ne na ba za ki kula shi ba, ba wuri ne na fito da fushi. A'a, al-ihsanu fil mu'amala, kyautata mu'amalar ki ta wannan hanyar za ki mallaki mai gidanki. Ba boka, ba ɗan boka, ba ɗan wane ne, ki gyara halayyarki da mu'amalarki wajen tsafta a same ki, wajen kula da abinci a same ki, wajen tausayawa a same ki, wajen kwanciya da shi a same ki, wajen yi masa burbushi a same ki, wajen yi masa addu'a da fatan alheri a same ki, wajen dukkan wasu abubuwa. Yanzu waɗannan abubuwan da na ƙirga maka, wace uwa ce take zama ta gaya ma ƴarta in za ta kai ta gidan miji? Babu.
Gaskiya yana wahala.
To daga nan ka san muna kuskure cikin aure. Daga nan ki kula da mai gidanki, yana da mutunci, yana da kima, ya fi mu girma yanzu a gurinki. Da izininsa kike zuwa anguwa, da izininsa kike fita, ba za ki ado ba sai don shi, ba za ki wani abu ba sai don shi, duk da izininsa ake komai. Ko mu yanzu in muna son ganin ki sai mun nemi izininsa ya turo ki ki zo ki gaishe mu, ko da ba mu da lafiya hakan zaki. Wani gida ne, wani uba ne, wace uwa ce yanzu take yi ma 'ya'yanta wannan don za ta kai gidan, za ta kai ƴarta gidan miji? Wannan abu na farko kenan. Malamai suka ce dole a samu wannan al-ihsanu fil mu'amala. Abu na biyu shine ifafu zawj zauja, mace ta zama kamamma. Wato iyaye suna mata nasiha banda abin fita anguwa, banda buga ma wani namiji waya ba shi ba. Idan kina da wani layin da wasu suke da kai, ki zama kamammiya, ki ajiye shi, ki zamanto kamamma. Banda shi ba wani wanda za ki chatting in kina yi, banda shi ba wanda za ki rubuta ma text, banda shi duk wata mu'amala da wani. Ifafu zauja, mace ta zama kamila, ba maganar ta buga ma wani waya sai idan mai gidanki ne ya ce to wannan layin na yadda ki amfani da shi ga wani. Amma yanzu kina ƙarƙashin control ɗinsa ne, babu maganar wai akwai wani wanda kuka taɓa nema za ki buga masa waya, ko za ku yi chatting, ko za a yi text. Duk wani hotunan wani haramun ne akan ki goge akan wayar ki yanzu, ba shi ake yi ba, mutumin gidanki ake. Shi ne ta zama kamila, kamamma, mai mutunci, mai tsare makanta mutunci, ba ungumi ce kazar kowa wanda duk wani namiji kawai sai ɗauko waya ya buga mata wai da can sun yi nema. Dole iyaye sai sun gaya mata, domin wannan abin da nake faɗi yana daga cikin sababin da yake kashe musu aure. Wannan na biyu kenan. Abu na uku, hifzul asrar. Za ki je ki rayu da wani mutum wanda yanzu wataƙila ki ga tsaraicinsa, ki san sirrinsa, ki san kuɗinsa, ko ba shi da shi, ko yana da shi, yaya fushinsa yake, yana da tausayi ko ba shi da tausayi, yana kyautatawa ko ba ya kyautatawa, menene halayyarsa, ki rufa masa asiri. Banda ɗaukan labarin mijinki ki gaya ma ƙawarki, sirrinsa ne, mijinki sirrinki ne. Uwa dole ta zaunar da ƴarta ta mata wannan darasin, uba dole ya ajiye ya gaya mata wannan darasin. Kin ga yadda muke gidan nan, kin ga wata rana muna ci, wata rana ba ma ci, wata rana muna samu, wata rana ba ma samu. Kin taɓa jin labarin mu a anguwa an ce gidan mu kaza? To yau ke ma ki rufa mai gidanki asirinsa. Hibzul asrar, wannan abu na uku ne wanda uwa da ya kamata in za a kai ya gidan miji a mata wannan wasiyar, a mata wannan nasiha. Wace uwa ce take yin wannan? Wani uban ne yake zama yin wannan? Abin da kuka iya tara akwatuna da saka motoci ana gada, ana ihu, ana layi, motar kanta an sa mata maye, ana kawo makaɗa. Hauka ce wannan, ba musulunci ba ne, kuma ba zai taimake ku ba wajen tabbatuwar auren ku. Abu na huɗu, annafaka, abincinsa da zai kawo gida, cefanen da zai yi ya kawo gida, ki kula masa da shi. Buhun shinkafarsa in ya kawo, banda almubazzaranci, banda ai duk wa sa ta ke kyauta ce a gidan ma ba a yarda ta almubazzaranci ba, kayan mijinta ne ya yake ta ɗauka.
Ko a cikin
Annafaka, ki kula masa da cefanensa, albasarsa, manjansa, maginsa, gishirinsa, shinkafarsa, dawarsa, masararsa, duk abin da ya kawo na abinci ki kula da shi, kuma ki yi tattalin dafa abinci kafin ya dawo. Kada ya zo sai ya zo yana neman abinci.
Kamata ce ban yi ba.
A'a, duk waɗannan ba naki ba ne, ki ɗauki hanyar cewa tattala masa abincinsa. Wannan ana son kowace uwa da kowane uba su yi ma iyaye ko kuma su yi ma ‘ya'yansa da za su aure. Hatta shi namiji a masa faɗa wajen kawo abinci, kada ya wasa da kawo mata abinci, duka waɗannan. Kuma kada ya je shi ma yana chatin da wata, kuma shi ma ya kyautata mu'amalarsa da ita. Idan ango ya kamata ya gaya masa cewa wannan yarinyar da ka auro amana ce, ka yi mu'amala da ita mai kyau, ka yi mata asani, ka gyara, ka nemo abinci duk yadda za a yi. Abu na biyar wato shi ne sanin halayya, wato ta san psychologin mijinta. Wannan shi ne abin da muke nufi, ban san ya zan fassara abin ba, amma nufin mai gidan
Yana cikin farin ciki ko ɓacin rai,
yana cikin farin ciki ko yana cikin damuwa, da wace fiskar za ki fuskance shi, da wace maganar ya kamata ki masa, da waɗanne irin tara za ki masa.
damuwa.
Yawwa, saboda misali ya buga ya buga kila bai samu ba, khususan irin wannan zamanin, ya shigo kuma ka rinka ce masa ya na ganka haka hannu rabbana. To ya sha rana, ya nema, ya buga kudu da arewa, wataƙila rance ma bashi ya nema ya rasa, amma kuma ga lafazin ki. To muddin mai gidanki yanayinsa, ki ƙoƙari ki san wannan. Idan ya samo za ki iya ganewa cewa yana cikin fara'a, to sai ki san kalmomin da zaki. In kuma bai yi ba, ga halin da yake ciki, ki ƙoƙari ki gane, ki ilmantu da yadda yake jujjuyawa da yadda abubuwansa suke, saboda wannan yana ba ki sauƙi wajen sauƙaƙewan abu biyu. Idan ba ta yi sa'a ba, ba ta iya taransa ba, ba ta iya kuma ba ta iya magana ba, to abu biyu yake faruwa ko uku: ko ya zazzage ta ya faɗi munanan maganganu, ko ya kwakkwalla mata mari, na biyu kenan, ko kuma ya sako ta. Yanayi ne yake sa haka. Saboda haka sai ta bi waɗannan hanyoyi. Abu na shida, al-ihtiram, Shi ne a koya mata girmama mai gida. Idan yana magana dole ta shiru ta saurara. Ba magana cacan baki ba ne da ba shi ake yi ba. A'a, a gwada mata mijinki nan ya ma fi ne yanzu, domin Allah ya tsora miki wasu haƙƙoƙi a kanki wanda za ki masa biyayya. Ki girmama shi, ki girmama danginsa, ki girmama ƴan uwansa, ki girmama abokansa duka. Wannan a koya mata su. Yana daga cikin abin da magabata suke nasiha. Abu na bakwai shi ne magabata suna gaya ma 'ya'yansu idan za su aure, ki zama ƙasa, shi kuma ya zama sama. Da ƙasa da sama, wane ne yake sako arziki? Sama ce, to shi ya zama sama, wanda zai rinƙa kwalalo arziki a kanta. Ita kuma ta zamanto ƙasa, wadda in an taka ƙasa ba ta cewa kar a taka ta. Ba ana nufin a taka ta a doke ta ko a ci mata mutunci ba, a'a, yadda ƙasa ta miƙa wuya, mai fitsari a kanta ba za ta ce mata a'a ba, mai bayan gida a kanta ba zai ce, mai sara ko ya saka irin ko ya shuka ba za ta ce a'a ba, menene menene duka kowa. To ki zamanto mai ji mai da'a. Shi kuwa in Allah ya so zai zama sama mai sako arziki. To kaga wannan hikima ce ta iyayenmu magabata, idan za su kai 'ya'yansu gidan miji to ga abin da suke faɗa, banda o'o ko a'a ba zan yi ba ko musu ko wani abu, yadda mutum yake taka ƙasa ya tafiya. Wannan ba babana ce muke ba wa maza su zalunci matan nan ba, ba wannan muke magana ba. Mu muna magana ne akan mizanin shari'a. Duk wanda ya cuci wani Allah zai yi shari'a. To ba wannan fagen muke magana ba, muna magana ne akan babu ɗa'atta, shi kuma sako alherinsa, akan nan muke magana. Da zaman to mai yi masa ɗa'a, ka san wasu matan suna musu da jayayya da mazajensu, to kar ki zamanto haka, ki zamanto mai zama kamar haka. Na takwas daga cikin nasihar da magabata suke yi ma 'ya'yansu idan za su kai su gidan aure, ki yi masa ɗa'a cikin abin da bai saɓa ma Allah ba. Tashi daidai da yi min kaza, a kar ki yi kaza, ki zamanto mai yi masa ɗa'a in dai ba cewa yayi ga abin da za ki na saɓon Allah ba. Wannan kuma annabi ya sa ka'ida, la ɗa'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma ɗa'a sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi, to wannan abin da ya kamata ki yi. To shi kuma abin da ake so a masa wasiya, in ta maka ɗa'a, Qur'ani sai ce fala tabghu alaihinna sabila. Kada ka je ka nemi wata hanya ta daban na cutar da ita, saboda ai ba ta magana mai da'a ce kuma to kowane shara kuma ka ɗebo sai ka zuba mata, ba haka ake ba. Kowane abin da ya fi ƙarfin da sai ka zo ka zuba mata, ba haka ake ba. Idan ta zama mai da'a, ƙa'idar Qur'ani ya ce kada ka nemi wata hanyar cutar da ita akan wannan. Ba ni ai ba wani abu saboda haka ai ba ta isa duk abin da nake ai dole sai an yi. A'a, ba haka ake ba. At-ta'atu fil ma'ruf, da'ar da ake magana a ita cikin abin da shari'a ta ƙayyade. To sannan abu na tara, wasiyar da iyaye suke lokacin da za su kai ta shine alqararu fil bait. Ma'anar wannan shine tabbatuwa a cikin gida, ban da yawan yawon anguwa, saboda yawan fita yana sa mace ta koyo wasu abubuwan da ba su kenan ba, ko daga wurin waɗanda ta je, ko daga waɗanda take wucewa a hanya. Wataƙila wata matar a hanya za ta iya koyon shiga wanda bai dace ba, don ta ga wasu sun yi shi, ita ma sai ta koya. Kaga mai kitabul kaba'ir yake wata magana yana cewa, in na faɗi wannan kalmar kada wasu su riƙe ta a matsayin hujja, amma dai zan faɗa lallai ba abin da suka ɗauka nake nufi ba, ina nufin shari'ar Allah. Yace ku daina yawanta ma Ɗinka wa mata kaya yana saka su yawan fita unguwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga da ba ya nuna da niyyar rowa, in ji wannan kuma shikenan sai ya riƙe dalili.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan ra'ayi ne, ko da yake ba ra'ayi ba ne, hadisi ne ya zo magana a kai.
Mm.
Kuma mace dama haka take, in dai ta samu ado za ta so fita, domin ba ta cika son ta yi ado ko ba a kalla ba.
Ƙwarai. Na'am.
Awaman yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayru mubin, Qur'ani kenan.
Na'am.
Zukhruf, ina da suratul Zukhruf.
Mm.
Wadda muka kago shi cikin ado ya iya haɗa husuma, ita ce mace.
Mm. Na'am.
Kuma mazin Qur'ani yake magana ba ni ba, mata sun iya haɗa husuma domin sun ga dama su da anguwa.
Ƙwarai.
Wa huwa fil hisabi, Allah yake yana da husuma, ya iya tada musu da rigima da rikita rikita a anguwa, duk sun iya.
Na'am.
Ghairu mubin sun yake, amma ba sa iya bayani. Don sun tada rigima, rigima ta rigima, aka ce to a zo a yi shari'a a bi kadi. Daga an zo an zauna ake ke yi magana sai ta fara kuka. Haka suke.
Mm.
To wannan alqararu fil bait, zama a gida, mace ta zamanto tana ɗakinta.
Na'am.
Akwai larurai, akwai rashin lafiya, akwai zumunci, akwai ganin iyaye, akwai gwada marar lafiya, akwai an yi haihuwa za a je barkatu, akwai wane ne, duka akwai waɗannan larurai da suke saka.
Mm.
Amma in ba abu da dalili ba, yawon banza.
Mm.
Uwa tana yi mata wasiya, kunga a gidan nan muke, kin ga yadda muke rayuwa, zanin komai za ki ce za ki fita ba zai yi ba sai da dalili.
Mm. Mm.
A yi mata waɗannan nasiha cewa yawo ba na ki ba ne.
Mm.
Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula.
Na'am.
Ku zauna a cikin gidajen ku, kada ku ta yawo da fita irin na jahiliya.
Mm.
To wannan yana da muhimmanci shi ma a nasiha ce wadda magabata suke ma ‘ya'yansu mata idan za su kai su gidan aure, ku kula da mazajenku.
Na'am.
Sannan abu da za a bata nasiha da shi shine na 10, saunin ard, shi ne tsare mutunci.
Mm. Mm. Na'am.
Duk inda kika je, baban ce mata nasiha, uwarta tana mata nasiha idan za su kai su cikin magabata, ki tsare mutunci, kada ki kalmomin da za su jawo miki rashin mutunci, kada ki yi abin da zai saka mijinki ya zamanto rashin mutunci.
Mm. Mm. Mm.
Wato duk abin da za a yi, ki tsare mutuncinku.
Mm.
Mai gidanki sutura ce, ke ma sutura ce a wajensa. Sutura kuma dama shi ne ta rufa ma mai ita asiri, ba za ta fito da tsiraitinsa ba.
Mm.
To ki tsare mutunci, ki tsare mutunci mai gidanki, ki tsare mutuncin iyayenki da dangi.
Na'am.
Wannan ana mata wasiya da wannan.
Na'am.
Abu na 11, khidmatul bayt,
Mm.
shi ne yi ma gida hidima. Dole ki zamanto mai shara, ki zamanto mai tsafta, mai gyara gidanki, mai gyara wa gurin mai gidanki kwanciya, mai saka turare, mai yin ado, hidima ce a cikin gida, mai dafa abinci.
Mm. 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 Mm.
In kin yi sa'a an samu mawadaci da ya ɗauko mai dafa abinci wannan kuma, amma duk da haka akwai hidima da ba za a yi. Ko da akwai mai dafa miki tuwo, ai shimfiɗar mijinki kan bai kamata a ce wata ne za su zo ta gyara ba.
Mm. Gaskiya ne.
A gun da mijinki ma zai kwanta, ai kin zama so kuwa in dai kika yi haka. Ko da yake akwai wasu mata da masu musu wanke-wanke a gida su suke gyara musu gado.
Ƙwarai.
To akwai wani abu da mai gyaran gado take hararo shi a zuciyarta. In ta gyara wannan gadon kuma haka za a zo a kwanta a nan.
Na'am. Na'am.
Wannan duka kina buɗe wata ƙofa ta ɗan samun mutuncinki.
Na'am.
Ko kuma a'a, an yi wani abu, wani abu ya diga a kan gadon, shi kenan ta zo tana kwanta tana hararo wani abu na rashin mutunci.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Duka mata su fahimci wannan, ba wai ba hurumin ki ba ne in ji wasu masu magana.
Mm. Mm. Mm.
Ki bar wata kawai don ta zo tana aiki tana dafa abinci har ɗakin da mijinki ke kwanciya wai ta shiga ta gyara mata gado. Karki yadda da wannan. Shigan sirrin ya yi yawa, an wuce iyaka, an kai wani guri.
Mm. Mm.
Wataƙila inda ku samu masu sirri ba sai ta je har unguwa suna cewa har ɗakin su gaban su ni nake yi komai.
Suna faɗa. Mm.
Bai kamata ba.
Nan ko za a ɗauka miki mai aiki, ya kamata akwai gurin da bata isa ba, tana da iyaka. Hidmatul bait, ki yi ma gidanki hidima, ki tsaftace, ki saka turare, ki komai a gida, a tsaftace shi, a yi komai, ki dafa abinci, ajiye mai gida ya zo ya samu abincinsa ya yi komai. A koya mata wannan yana daga cikin abin da magabata suke wasiya na abin ɗinsu. Akwai wani daga cikin magabata zai aurar da yarsa, maji ya sayi gazal na wancan zamani da turare, ya ce wannan ki ado idan an tashi da safe, babanta ne. Wannan kuma in za ku kwanta ki saka turare, kada ki rinka masa wari. Kaga uba ne yake shirya wannan. To yanzu mu iyayen ina muke? Ina muke? Yanzu in ka aurar da mutum ya ko gidansa ba ka zuwa, wani ma sai ce gidan surukin sa yake zuwa. To bari ka ji yadda manzo Allah, manzo Allah surukin sa na Ali ya aurar masa da Fatima, amma har bakin gadon da manzon Sayyidina Ali yake kwanciya da Fatima, har a bakin gadon manzon Allah ya zauna. Wata rana yana cewa har ina jin ɗumin jikin manzon Allah akan gadon, ɗumin jikinsa. Ina muke mu in kunya ko za ka ce wannan gidan babu kunya ne? To mu dai ba mu san shari'a da mun jahilci ta ko mun yi watsi da ita, saboda haka za muke ta shan wahala a cikin auren mu. Kuma wannan zai ba mai gida, zai ba ma ya jin daɗi, ga yayansu ma ya zo. Kai, don wannan auren yana da muhimmanci. Baban ta fa yanzu yake zuwa gida, ai ta san wannan abin da aka haɗa ba ƙaramin aure ne, kuma mijin yana da muhimmanci, kuma za ka ƙara ma mai gidan riƙe matar, za ka ƙara masa daraja. Ita matar za ta yi daraja a gurin mijin saboda babansu ne yake zuwa, har nan yake zuwa. Ba zai daraja ba, zai daraja wallahi, ita kanta matar sai ta yi daraja a gidan mijin. To wannan shi ne. To amma mun yi watsi da waɗannan abubuwa. Na 12, tazyin, shi ne ki rinƙa ado da kwalliya da tsafta da wanka. Magabatan har cewa suke yi, yaushe kika san mai gidanki ke dawowa daga gona ko daga ofis ko daga shago ko daga inda ya tafi nema muku abinci, wannan lokutan ki rubuta su ki ajiye, saboda daidai lokacin da zai dawo ya kamata ya zo ya same ki cikin tsafta da wanka da sutura mai kyau, domin ana son duk lokacin da miji ya dawo ki tare shi, ki masa kiss. Kaga duk da yake mun ƙauyawa ne waɗannan abubuwan duk ba. Aisha cewa take ko sallah ban da Allah zai fita sai ya mun kiss, yuqabbiluni wa huwa sa'imun, yana azumi ma sai ya mun kiss. To wanda in ka tambayi masu mata da yaushe rabonka da matarka da ma kiss,
Wani zai ce ya manta.
Abu ba ma taɓa yi ba ne, ba ya manta ba ne, ba ma taɓa yi ba ne, saboda rayuwa ta ƙauyanci da muke da ita, rayuwa ta gidadanci. Kuma na buɗe maka shirin nace maka shi aure kayan holewa ne, ba kaya ne na kawai a zo a yi ta murtukewa, ana ta tsanani, ana ta faɗa, ana ba shi ba ne, ba nan ba ne a cikin auren. Ba na gaya maka tubalan auren: as-sakina nutsuwa, ar-rahma tausayi, al-mawadda ƙauna. Wanne ne ba kayan holewa ba a ciki? To na ƙarshe na 13 daga cikin mun taƙaita saboda masu shigowa, mashaa'ir zawj, mura'atu mashaa'ir zawj shine kiyaye abin da namiji yake ji. Wani lokaci mutum sai zauna ya shiru, to sai ki san inda za ki fito masa. Ya na ka shiru misali, me yake faruwa ne? Na ga kamar jikinka da sanyi. To ko kuma wata rana a ganki da kazar kaza, yana fara'a, yana komai. Duka waɗannan wai sai kin kiyaye su saboda ki zauna da shi lafiya. Lokacin farin ciki farin ciki, lokacin kabar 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 kabar, lokacin da wata damuwa ta shigo to sai a gane, sai a san kuma matakin da za a ɗauka.
Waɗannan su ne shawarwari guda 13 a taƙaice, ba sun ƙare ba ne, wanda iyaye idan za su kai su gidan miji ya kamata ya zama da ita su mutane. Amma yanzu idan ka kalubalanci auren zaki, a yanzu Disamba ake ciki, ko Disamban ya wuce ne?
Ya wuce, amma satin da ya wuce
Disamban nan a wani ma daga Abuja ya kira ni ya ce ya ji garin Gombe gaba na ɗaya ban da biki ba abin da ake yi. Nace ni ban sani ba tun da ba fita nake ba. Ya ce ai auren raki kawai ake ta. To yanzu duk auren da aka ɗaura, idan ka rantse da Allah waɗannan abubuwa 13 ba inda aka ambace su, wallahi ba za ka kafara ba.
Malam, a kiyasin da aka yi an ɗaura aure ya kai wajen 700 da wani abu.
To a 700 ɗin wallahi ina gaya maka waɗannan abubuwa 13 babu uban da ya zauna ya gaya ma yarsa ko da abu biyu ko uku. Babu uwar da ta zaunar da yarta ta gaya mata wataƙila biyu ko uku ko wani abu kuma da.
Sai gyaran jiki.
Saboda haka kawai sai ake aje a to wani jikin ne za a gyara?
Zuciya ba a gyara.
Jikin da ai abin da mutane suke kuskure. Na lura idan kai aure ka biye ma jiki baka mallaki zuciya ba sai ka yi nadama. Ka gaya ma kowa duk auren da ka yi in ka biye ma jiki baka mallaki zuciya ba to kuma ka sha wahala. Bari in baka misali. Idan ka mallaki zuciya kar ka bar jikin. Ita mace ta yi ƙoƙari ta mallaki zuciyar mijin, ta bar jikinsa, ta bar ma kuɗinsa, kar ta kalli kuɗin. Shi kuma namiji ya yi ƙoƙari ya mallaki zuciyar, kada ya kalli jikinta. Idan ya mallaki zuciyar zai mallaki jikin, idan kika mallaki zuciyar za ki mallaki kuma kuɗin. Wannan yake baka cewa daga nan sai ka kama hanya za ka yi tafiya zuwa Abuja, har sai ka isa Abuja matar ka wata buga ma waya ba.
Wani har ya kwana ya
Saboda baka mallaki zuciyarta ba, jikin kake neman mallaka. Kuma wataƙila da za ka yi garajen kai ta buga mata waya sai ka buga sau shida ba ta ɗauka ba, saboda zuciyar baka mallake ta ba, ina amfanin jikin. Hakan kuma ita mace inda ta mallaki zuciya ba, wanda zai iya tafiya yana can ta buga masa waya ce kai ka buga ita ba, ba ta mallaki zuciyar ba, kuɗin take ƙoƙarin mallaka. To tun da zuciyar ta kasa mallakuwa, to jikin ma ya kasa mallakuwa, balle kuɗin ya mallaku.
Ya ta wahala.
To wannan shi ne yasa gyaran jiki a banza ne inda a gyara zuciya ba. Turaren da suke zuwa su barbaɗa a cikin ɗaki inda a gyara zuciya ba aikin banza ne. Duk wannan da zai sa ba shi yasa za ka ga wata biyu ya juya mata baya, ta juya masa baya.
Auren ya
Daga nan sai ta dawo musu da ciki, tunda an yi saduwar farko da ta biyu da ta uku wataƙila ciki ya shiga, kuma da auren ya lalace. Akwatuna haka za a yi ta wurga su a mota, aikin banza aikin wofi, saboda abin da ake son a mallakar ba a mallake shi ba. Wannan shine babbar matsalar mu a cikin aure. Kuma mutane sun ƙi su gane wannan. Wani yana zuwa ya nuna kuɗi lokacin da yake neman aure, yana ƙarya, yana sa girma, yana wanke mota, bai iya mallakar zuciyar ba, sai an zo sai zaman ya gagara. Ita kuma tana kallon sa da shirgigiyar mota, tana ganin kamar hayewa za a yi, sai ta zama da sama bata mallaki zuciyar ba, sai kuɗin su fi ƙarfinta, gidan ya fi ƙarfinta, zaman ya ƙiwa ba daɗi, haka za a yi ta yi.
Cewa.
In aka yi sa'a ba mai ƙarewa mai auren da wani ba, a yi ta tafiya cikin wahala. Haka ake tafiya. So gaskiya ma'aurata a irin wannan garin da irin waɗannan jihohin nan suna buƙatar ma yin kwasa-kwasai.
Na'am.
Sai an yi muku kwas. Ya kamata a tsaya a ba ku bita. To sun ce mu gardawa ne. Anti-social ne, mu ba mu yawo ba. Saboda ba mu karatun boko ba. Gida mutane idan ka gan su kawai ka ga 'yan zafi. Haka ake mana. Haka ake mana kirari ƙauyawa. To kaga za ka gane kuskuren ka kuwa. Yawwa. Mu dai ba ƙauyawa ba ne, rayuwa ce ta manzon Allah muke da ƙoƙarin ci, kuma shi ne uban rayuwa.
Tabbas.
Addinin nan kuma shi ne rayuwa. Shi yasa wani littafi ya addini wal hayat.
Na'am.
Wal addini da rayuwa sunansa.
Na'am.
Malamin ya yi magana a ciki. Addini da rayuwa. In kana son rayuwa karɓi addini. In kana son ka rayu da jin daɗi bi addini. Mutane sun je sun yi karatun ra'ayoyi a boko, wani ya yi masters a ra'ayi, wani ya yi wane ne, duk labarin da zai bayar ba tabbas ba ne. Ni kuma yanzu in ba ka labarin aljanna, wallahi tallahi haka take.
In kuma na baka labarin cikin kabari, wallahi tallahi haka yake. In na ɗauko saman bakwai na baka labarin to wallahi haka yake. Ƙasan bakwai wallahi in na gaya maka haka take, in ka mutu haka za ka same ta.
Ƙwarai. Tabbas.
To me da ne kai kuma naka da kai saka rantse ma ka ce gaskiya ne 100% ba, amma ni wallahi zan rantse ba ka fara.
Gaskiya ne. Na. Ƙwarai. Tabbas.
A gyara da a dawo a gidan za Allah a dawo a bi.
Gaskiya ne. Mai sauraro, shirin Mambarin Mata kuke sauraro daga gidan rediyon tarayya Jewar Ƙasan na yaɗa shirye-shirye kan mita 300.5 zangon ƙasan tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Muna matuƙar godiya wa malam da ya mana wannan darasi, kuma za mu buɗe layukan wayar da mai sauraro zai shigo domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani. Sai dai fatan da muke dukkanin wanda zai shigo cikin wannan shiri ko za ta shigo, don Allah a yi haƙuri a mai da hankali a kan darasin da malam ya mana ko kuma wani fage na addini da ya shafi zamantakewa ta aure. A yi haƙuri ga waɗanda suke fatan alkhairi, in kawai malam fatan alkhairi daga inda kake, insha Allah muna da kyakkyawan yakinin Allah Ubangiji zai karɓa. A biya haƙuri a bawa masu tambaya dama su zo domin su yi tambaya. Akwai da yawa waɗanda suke son su yi tambaya, amma kuma masu shigowa su yi gaisuwa sai su hana su su shigo. A yi haƙuri a ba su dama. Layin mata 09029330327, layin maza 09030050607. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Sai dai kana magana da Abubakar garin Yawo da ranar Sultaniya.
Na tambayar ga mu tare da malam.
Hello?
Kai kaɗai muke sauraro Alhaji. Ina ga wannan kamar bai shirya ba kenan. Duka dai ku shigo a cikin layukan da muka ambata, mun haɗa layukan ne a guri ɗaya saboda ɗaya wayar tamu ta samu matsala, amma dukkanin ya shigo za mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Hello?
Da muke tare?
Ba tare da Ibrahim da Bani don ba.
Eh, ga shi ba na jin ka, ko za ka ɗan ƙara ɗaga murya?
Ina tambaya ne ga malam kuma ina masa fatan alheri.
Na'am.
Na'am.
Malam, ina tafiya ne a mota.
To muna fatan ka yi haƙuri.
Zan je mota misali.
Ka yi haƙuri da wannan fage mun mai da shi a ɓangare na zamantakewa ta auratayya ne kadai. In kana da wata tambaya da bata shafi wannan ɓangare ba, ka yi haƙuri a ba yawwa ka neme shi a ɗaya shirin da yake a gidan rediyon Progress, shi ne can aka buɗe layin da kowace irin tambaya za ka yi, amma nan mun mai da hankali ne ai ya zamantakewa ta aure kawai.
To progress.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Ana magana da wani ba a Abdullahi daga garin Taure.
Na'am.
To lallai nasiha da malamin mana ko wa ta
Kai tsaye mu je ga tambayar ka ko neman ƙarin bayani in kana da shi.
To ƙarin bayani game da abubuwan da malam ya faɗa game da zaman aure, lallai matsalolin da abin da malam ya ke faruwa a cikin al'ummar mu nan da gaba ɗaya. Saboda siyasa.
To muna godiya da gudunmawarka cikin wannan shiri.
Saboda
Saboda yanayi na lokacin, muna fatan mutum ya shigo ya mai da hankali kai tsaye ga abin da yake son ya faɗa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ma ina da mala da kuma na muku fata alheri da kan da kuma mata a da kasari.
Da muke muna godiya. Na tambayar ka ko neman ƙarin bayani.
Zan ya ko ta tambaya game da aure. Dole mutum in yana so ya yi aure, a misalin ta ce mutum ya so magana da wani ne zai samu labarin sa ko kuma zai fara magana da ita ne saboda samun matsala haka to a je da mata. Wannan shi ne magana na a kan wannan mawdu'a.
Na'am. To.
Abin da ake yi shi ne idan mutum ya ga yarinya ba da ita ya kamata ya fara magana ba.
Na'am.
Amma ita ma yarinyar idan ta san kimar kanta ba za ta ba da kanta wani ya magana da ita ba, ba tare da izinin babanta ba.
Na'am. Yeah. Mm.
Saboda iyayen su aka danƙa wa amana.
Mm.
Kuma amana idan za ka shiga cikinta ya kamata ka samu mai amanar.
Ƙwarai.
Wannan shine abin da ya kamata. Amma abin da mutane suke yi, su sami yarinya ko a bakin kasuwa su daidaita da ita, su ta maganganu, wani ya ɗau sati, wani ya ɗau wata, wani ya ɗau shekara, shekara da shekaru kana magana da 'yar mutane.
Wani shekaru.
Wannan duka akwai sakacin iyaye.
Na'am.
Abin da ya kamata, in dai har da gaske kake kai mutumin Allah ne kuma so kake kai auren, na farko ka ganta, to iyakacin watakila abin da za a ɗan iya buɗa maka in dai tsakaninka da Allah ne, ina ne anguwarku ko a wani gida, sunan gidanku, to shi kenan ya faɗi sunanta misali, to daga nan magana ta ƙare.
Mm. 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 Na'am.
Ka tura a je a samu babanta a yi mata magana, a yi masa magana cewa kai ne wani daga wajen wani, wakilinka kenan. Ya je ya gaisa da shi, ya ce to ya ga wance yana son ya fara magana da ita, don haka an nemi izini.
Mm.
Wannan shi ne yanzu duk abin da za ka yi zai zama fanki wurin da bi izini ahlihinna, wato za ku aure su ne da izinin iyayensu.
Mm.
Amma abin da ake kawai ko haɗuwar makaranta, haɗuwar jami'a, haɗuwar kasuwa, haɗuwar kwararo, haɗuwar layi, wannan duka musulunci ba ruwansa da wannan.
Mm.
Abin da kuke so shi ne na gaskiya a je. Sannan dangane da su mata kuma, ya kamata duk wanda ya zo miki ki ce ka ga ina da iyaye, same su, ai kai ma kana da iyaye, da ni da kai duk mu bi iyayenmu, iyayenmu su haɗu su yi magana, sannan mu ga abin da za a yi.
Mm.
Wannan shi ne abin da ya kamata.
Ƙwarai kuwa.
Amma kawai yarinya kawai ka tsare ta, ita kuma ta saurare ka, dukkan ku ba ku da gaskiya.
Na'am.
Kai ba ka da gaskiya, ita ma ba ta da gaskiya.
Ita ma ba da.
Kamar yadda kwanan baya can wata yarinya ta bugo cewa mu ja hankalin samari suna yaudarar ƴan mata. Na ce a ai kafin saurayi ya yaudare ki sai da kika yaudari kanki da kanki. Akwai saurayin da zai zo ya yaudare ni? Ai kana zuwa zan ce a kaga yi magana da babana.
Mm.
Ai maganar yaudara ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani saurayi da ya fito, kana son yi magana, eh to samu babana. In babana yake in saurare ka, zan saurare ka. Ai daga nan duk wata ƙaryar yaudara ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
In ka isa da gaske kake, je ka samu babana. Amma ke ma don son banza da son kuɗin banza kin banzatar da kanki.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Magabata fa sahabi ne, bayan ya samu izinin ya zo magana ya ga fuskarta. A ranar da ya sake ba ya ce na son ya ga fuskarta, ke kaga sai bayan sadaki.
Mm. Mm.
Amma ke yanzu kin sha fanke ki kin yi makeup a banza, kin rubuta wani "I love you".
Ƙwarai.
Love you shirme kawai, kin banzatar da kanki. Abinda ake so kada a gan shi sai da daraja, sai da iyaye sun yi shaidu, sai malamai sun haɗu an yi fatiha, sai da izinin iyayenki. Yanzu kin zubar da shi akan titi, kowa ya gani, banza kawai a banza kina wulaƙantar da kanki.
Tabbas.
Kada ki na kanki daraja ba.
Gaskiya.
Yawwa, ki daraja ta kanki yadda Allah ya daraja ki, yadda Allah ya miki tsaro ya mutunta ki. Dole a je wajen iyaye sannan a magana.
Ga wannan kiran. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke tare. Ko dai gashi ba na jin ka sosai, ko za ka dan ƙara ɗaga murya?
Ina magana da Malam Haruna.
To muna fatan za ka sake lalubar mu.
Na'am,
Layin naka ba shi da kyau, da fatan za ka sake lalubar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare.
Mun ɗauki ne da mun farne ne da kai da Ahmed Dukur tare ne.
Na'am.
muna godiya.
Muna tare da Hassan wanda ke nan daki tare da kuma jihar Borno.
Na'am.
Da tambaya na guda biyu wajen malam.
Na'am,
Kamar yanzu masara ana sai da shi 60,000.
Ka yi haƙuri, baya cikin irin tambayoyin da muka ba da dama. Wannan shiri ya mai da hankali na iya zamantakewa ta aure kaɗai. In tambayar ka bata shafi wannan ɓangare ba, ka yi haƙuri ka aje ta. Akwai shirin da malam yake a gidan rediyon Progress, sai ka kasance da shi can ne ake ansa kowace tambaya. Amma nan mun mai da shi a ɓangare na zamantakewa ta aure ne kaɗai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke tare.
Ina magana da wannan da Bauchi.
Na'am, na tambayar ka.
A tambaya ta ce kuma
Mm.
taro shi ne yake in mai tambaya akan aure.
na'am,
Na'am.
Hello? Ya auri mata a da ta kuma aure ne babu matsala tsakanin su.
Ba ne?
Sai da babu
ba matsala.
Ba matsala.
matsala tsakanin su ne babu komai, sai daga baya bayan aure ta sai aka fara samun matsala.
Na'am.
Idan ya saka abu, idan ya saka kai abu, ta ce ba za ta yi ba.
Mm.
To shi kuma ya rasa menene matsala, ya tambaye ta ta gaya mai me ya faru, ya ce mai babu.
To shi yanzu yake neman shawari, malam da ya ba shi shawari da zai iya samu mafita.
To shawarar da za mu ba shi shine, shawarar da za mu ba shi shine abin da muka faɗa yanzu kafin mu yi tambaya. Ai na farko ana neman auren ne ba a sanar da iyaye. Sai daga ƙarshe kawai sai a zo ita wai idan yana cewa ta fito da wanda take so. Ya za a ta fito da wanda take so? Kai ba ka saka idanu ciki ba, wanda yake magana da ke ɗin nan kira ya mana shi ne magana da shi. Yanzu wannan matsalar ta iyaye ne, ba ta malam ba ne. Malam ba zai iya rere ta nan ba. Na farko yana da waliyi a wakili wanda ya karɓa masa aure, sannan ita kuma tana da waliyi wanda ya aurar da ita. To su ne za su yi maganin wannan matsalar. Yanzu an samu saɓani. Shi kuma nasin Qur'ani cewa fa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin tsoro ko kuma ya afku a tsakanin su an samu saɓani, ai yanzu an samu saɓani. Qur'ani sai ce fa ba'asu hakaman, a tayar da mai hukunci, min ahlihi daga ɓangaren miji, wa min ahliha daga ɓangaren ita mata. In yurida islahan, wani ya ce in suna son su yi gyara, mijin da mata suna son a yi sulhu, yuwaffiqu Allahu bainahuma, ni kuma Allah zan sa muwafaqa a tsakani. Saboda haka yanzu matsalar shi ne ba ta rediyo ba ne, ba ta malami ne a rediyo ba, matsalar ta wakilin sa ne da waliyinta. Ya je ya samu wakilin sa ce to auren da ka karɓa mu matar nan mun samu saɓani, don haka ka je wajen waliyinta ka faɗa ina son a kira mu da ni da ita a gaban ku, domin a gaban ku aka ɗaura auren. Sai in faɗi na damuwar, ita ma ta faɗi nasu, sai a yi mana sulhu. Allah ya ce in kun yi wannan ni zan sanya daidaito. Kaji inda Allah ya ce zai sa daidaito, to yanzu daidai ne a zo rediyo? Na rediyo ba zai ba da daidaito ba. Allah ne yake zai ba da daidaito, amma sai an bi hanyarsa. Hanyarsa shi ne wakilin ka yi magana da waliyinka, sai ka a kira kai wakilin ka ya kira ka, shi kuma baban ta waliyin ta ya kira ta. To mun ji kaza da kaza, me gaskiyar abin ku faɗa. To ku wakilai ɗin nan, waliyan nan, Allah ya ce in kun yi wannan da matar da mijin suna son su yi gyara, to ni kuma zan daidaita tsakani. Ka ji ka'idar fa? Yanzu ka ga ai daidaiton a hannun Allah yake ba a hannun mu ba. To amma ya ce ga ka'idar da za a bi, to kuma ba wanda ya bi. Yanzu ya kira mu a rediyo yana cewa a yi, ba za a yi ba. Ba bayan da za a yi abin ya gyaru a wannan gurin, ba zai gyaru ba. Shi ne nake gaya maka, ma'auratan kansu suna buƙatar training, a sake musu bita, domin ba su san hanyoyin ma warware matsalar su ba, ba su taɓa sanin hanyoyin da za su bi su warware matsalar su ba. An ɗauki auren nan kawai a yi akwatuna yawa. Wallahi ko fatihar da ake a masallaci don a daura musu aure ba ita ce damuwar su ba, ba ta ma ba su da wannan fatiha, don dai dole ne sai an bi an yi, amma ba gaba ɗaya auren ba a gina shi akan tushe ba. Mutane kawai sun ɗauka cewa shi kenan su waɗannan akwatunan a zo a yi ta hayaniya, a ɗauko motoci a zo ƙofar gida a yi buɗar kai, sun ɗauka wannan shi ne. Wannan surkulle ne, duk da shaiɗan ne, ba wani wanda yake da nasi ba akan wannan. Gayya ce irin ta Iblis. Shi kuma Iblis dama buƙatar sa ya ɓata auren yake, ya hana ku jin daɗi bayan Allah ya kafa muku jin daɗi a cikin auren kuma kun ƙi. Yanzu na lura saurayin da zai yi aure bayan ya yi akwatuna ya taɓa samun wani malami ya gaya masa yadda za a yi zamantakewa?
Zai wahala.
Ba ruwansa da ai. Ita kanta abin da take iya yi ba ta taɓa tunanin ma ta kwakwafi yadda uwarta ba, don wataƙila da uwar da uban su ma faɗa suke, ba su ma daidaita ba a cikin gida. So wannan ba zai ba da zaman auren ba. So saboda haka babban damuwar ta shine ina za ta samu ƙawaye, yaushe za a yi mako, yaushe za a yi hotuna a watsa, yaushe za a yi wai menene pre-wedding, wane ne da sauransu. Duk wannan shaitan ne. Shi yasa za a yi pre-wedding, za a yi picture, wane ne za a yi, wane ne dai za a yi Indian, duk a je a yi. Amma Allah ya ce ba zan saka jin daɗi ba. Kuma wannan abin da yake faruwa kenan.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da in zai faɗi gaskiya tsakaninsa da Allah, wallahi ya sani cewa Allah ya ƙi ya saka jin daɗi. An yi pre-wedding, an yi ranar ƙauyawa, in ma ranar ƴan birni aka yi, an yi wane ne Indian dai, an yi wane ne, duk abin da aka yi da Larabawa dai duk an gama.
Duk surkulle ne makaɗin da kuka ɗauko kun ba shi kuɗi ya gama komai, ba su wata ɗaya, wallahi tallahi ba za a sake zaman jin daɗi ba. Saboda duk waɗannan abubuwan zunubai ne, kuma wallahi ba za su gyara auren ba. Hanya guda ɗaya ce shine in ka yarda da manzon Allah, ka yarda kai miji, ke kin yarda da manzon Allah da gaske annabin ki ne, to ku koma ku kuɗi rayuwarsa, kuma ku koma yayi auren, kuma yayi tafiyar da auren, kuma wata shawara ya ba ku. In kun yarda da wannan ku yi, in ba ku yarda ba ku yi watsi da manzon Allah ɗin, ku ajiye, ku ɗauko shaiɗanu su yi, kuma Allah zai gara ku.
Kuma za su ga sakamakon.
A suna gani ai, suna gani yanzu duk gidaje yawancin su ba a zaman lafiya. Ba a son gaskiyar ne malam. Yawa kuma munan da muke magana ana cewa mun cika tsanani, mutane ne masu tsanani sun cika tsanantawa. To ku zo ku bi sauƙin, mu ga ta yadda za a yi ku samu sauƙin. Masu tsananin kuma wallahi su suke rayuwa cikin sauƙi. Da walwala da kazo da tsanin junan haka ake rayuwa. Da ku je ku ta wahala. Duk wanda yadda shaiɗan zai iya masa jagora ya samu mafita, wallahi ya bi shi. Ga idan ga shaiɗan din ga ta nan ga duniyar, in ka yarda zai sa maka mafita bi shi. Idan ka yarda manzon Allah shi ne zai saka maka mafita da ubangijinka, ka bi su. Ga auren nan, ga ƴan matan, ga duniyar, ga shaiɗan din, ga manzon Allah, ka zaɓi yadda kake son ka zama da shi. Wannan shine gaskiyar magana.
Mai sauraro, lokacin da aka ɗebi wannan shiri ya riga ya ƙure, da haka ne kuma ya kamata mu sallama da malam a cikin wannan shiri. Muna fata da addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi, ya masa sakayya da aljannatul firdausi, ya kuma ƙara masa ilimi da zai ilmantar da ɗimbin al'umma. Mai sauraro, da haka muke fatan sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa a zuwa cikin wani sabon ko kuma wanda yake da buƙatar kalmomin shirin, muna maimaita shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Kafin nan da haka za mu sallama da malam a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayya ta ƙasan Gombe, ƙarƙashin jagoranci da Garba Uba da Ɗanbatta da abokan aiki baki ɗaya. Suna na Nura Musa ne nake fatan zan miƙa mu zuwa ga malam domin ya yi mana addu'a kamar yadda ya saba da zuri'ar mu da ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma malam, akwai wata baiwar Allah da ta nemi a saka ta a cikin wannan addu'a da kake mana sakamakon tana ta neman haihuwa, tana ta addu'ar Allah ya amsa ta sami haihuwa domin ta riƙe ba ta samu ba kuma tana zaune a
Ta rige istighfari sosai da ita da mijinta, za a samu ɗan. Istighfari shine maganin haihuwa. Saboda haka kawai ta rige istighfari kamar yadda take magana ko da yaushe ta mijinta ma kanta istighfari, shi ma mijin ya ɗauka haka, za su samu haihuwa insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يسر أمورنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.